Wannan lokaci a wannan kafa ta mu ta Sabiya 15 Online News. Kamar yadda muka faɗa muku, yau insha Allahu muna mai hira a cikin shirin na Dausayin Matasa ƙarfe 9. To ai haƙurin lokaci saboda ruwan sama ya sa ba a fara ƙarfe 9 ba. Saboda haka yanzu insha Allahu shirin namu zai zo kai tsaye. Ga mu da babban baƙon mu muka samu na yau, shi zai gabatar da sunansa kamar yadda aka saba a wannan shirin namu. Barka da shigowa Dausayin Matasa na kafan Sabiya 15 Online. Yanzu muna so ka faɗa mana takaitaccen sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Ni sunana Ibrahim Garba ɗan Iyani.
CEO.
Wanda aka fi sani da Ibbi.
Na'am. To, kamar yadda masu kallon suka ji sunanka, suna so su ji ɗan takaitaccen tarihinka a taƙaice, duba da lokaci ya ƙure.
To, a taƙaice dai ni haifaffen Azare ne. Na yi primary school na a Umar Faruk Primary School. Na yi secondary school, Government Day Secondary School Azare. Sannan na garzaya na tafi College of Administrative and Business Studies, CAPS. Daga nan kuma na sake garzayawa na tafi jami'a ta University of Abuja, University of Abuja. Na fara a nan na ƙarasa, sannan kuma na tafi Cotonou na je na ƙarasa a nan. A taƙaitan taƙaitawa kenan.
Eh, gaskiya saboda ba lokaci.
Eh.
Eh, an sha gwagwarmayan karatu kenan.
Wallahi kuwa.
An je nan, an je nan, To, gashi kuma bayan ka gama karatu, sai kuma muka tsince ka a harkar kasuwa.
an je nan, an je nan.
Ga kasuwa, ga ana ɗana siyasa. To, ya aka yi ake haɗa wayannan abubuwan guda biyu kuma duka? Saboda yanzu kwanan nan ma mun ji an baka wani muƙami a jam'iyyar PDP take mulki a jihar Bauchi. To, bayan wannan muƙamin kuma ga siyasa, sannan ga kasuwa, kuma kullum ana ganin ka a kasuwa. Kuma gashin an je gun harkar siyasa, don ko kwanan nan na ganka a Bauchi an je, me aka je dai mun gani a online, ban san tukuna faɗa masu sauraro duka me ka je.
To, a taƙaice dai gaskiya kasuwa kusan zan ce ita ta haife ni. Saboda mahaifina ɗan kasuwa ne. Kaman zan iya cewa hidimar boko ma da muka shiga kaman aron hannu ne. Saboda ba layin gidanmu ba ne ba. Amma dai to duk yadda mutum ya tsinci kansa sai gode wa Allah. Sannan kuma layi na siyasa layi ne na ina da mentorship, sannan kuma uba ne jagora na, kawuna, wato Falalu Atta. So tarayya ta da shi da mu'amala ta da shi na yau da kullum shi ya sa na shiga hidimar siyasa. Amma hidimar kasuwanci shine wanda na ƙware a kai, wanda na tashi a kai, wanda na tashi na ga gidanmu suna yi.
To, kasuwancin wanda aka tashi a gidanku ake yi ko kuma naka ka yi daban?
Eh, kasuwancin da ake yi a gidanmu gaskiya ba shi nake yi ba. Sakamakon da a gidanmu ana saida kitchen wares da robobi haka dai da sauransu. Sannan ni kuma da na tashi buɗewa nawa ni ma sai na creating wani daban. Na buɗe kaman cosmetics da takalma da sauransu da kayan yara. So ba irin kasuwancin gidanmu nake ba. Amma dai gaskiya kasuwancin nan dai da ake a gidanmu, a kansa na tashi, a kansa na samu experience har na zo na ɗora a kan wannan nawa.
Yanzu aƙalla ka kai shekara nawa a wannan kasuwanci? Duba da yadda ka ce a cikinsa ka tashi.
Gaskiya na fi shekara 20 ina zuwa kasuwa.
Na'am. Tun daga yaron shago.
Tun daga yaron shago.
Na'am. To Allah ya ƙara.
Eh.
To sai kuma abin da muke so mu ji na gaba.
Eh.
Duba da irin ƙalubalen da matasa suke ciki yanzu. Dama wannan shi shiri Dausayi ne na matasa. Ya za ka iya tunanin yadda matasa yanzu, misali, da yawa an yi boko sannan ba a shiga kasuwanci ba. Yanzu wane irin kira za ka yi wa matasa da a dage, kuma ta ya mutum zai fara kasuwanci? Misali, mutum yana son farawa ba capital. To ta ya za a bi misali ya fara shi ma ya samu ya shiga wannan kasuwanci?
To da farko dai matasanmu gaskiya kusan zan ce muna son bilis.
Na'am, son bilis.
Saboda kowa ya fi son easy money.
Na'am.
Baya so a yi gwagwarmaya da shi. Ya fi so kawai ya samu kuɗi ta sauƙi, kuma abin da baya yiwuwa kenan. Hidimar kasuwa, ba hidimar kasuwa ba, duk wani abu na rayuwa ma sai an jure a kai. So hidimar kasuwa tana buƙatar jurewa da jajircewa da kuma haƙuri, sannan kuma sai a haɗa da addu'a. To in ana wannan insha Allahu za a samu ci gaba. Sannan matasanmu gaskiyar magana, maganar da zan musu shine a nan shawari game da hidimar zamantakewar rayuwa. Da farko dai abin da zan fara cewa, duk matashin da ya fara ɗaukan layin shaye-shaye to ya ɗauki layi na gurɓacewar rayuwarsa.
Sannan gaskiyar magana, duk matashin da ya ɗauki layi na shaye-shaye, so shi shaye-shaye shine gaɓa ta rushewar matashi. Daga lokacin da ya ɗauki wannan layi, duk abin da aka ce maka mutum in yana shaye-shaye ya yi, to kar ka yi mamaki zai iya aikatawa. So abu na farko sai an ƙaurace wa wannan shaye-shayen, an ƙaurace wa zaman banza, domin zaman banza shi yake kawowa tunanin banza. Saboda in mutum yana zaman banza dole zai tunanin banza. So dole ya kamata a little abu dai kake yi, in Allah ya sa albarka sai ka ga an samu ci gaba a kayansa. To mutane mun fi so wai mu fara yanzu mu girma yanzu, wanda kuma baya yiwuwa. Sai an fara step by step, step by step, sai ka ga mutum kuma ya samu Allah ya shiga cikin lamarinsa.
Na'am. To kamar yanzu kira da kace akan kasuwancin matasa, da yawa matasa an yi boko, ana jiran gwamnati. Tunda sun yi mutane alƙawari in an yi karatu za a ba wa mutane aiki. To ga gwamnati sun yi shiru, wani bai saba, bai tashi da kasuwanci ba. Kaga kamar kai yanzu ka ce a gidanku an tashi da shi. To yanzu kana tunanin ka a irin naka na shawarar da za a ba matasa, mutum bai tashi ba boko aiki a gidansu ba a kasuwanci, sai ya tashi yanzu kuma ga yadda rayuwa ta canja. To wane shawara za ka bayar, ta ina kake ga mutum zai fara tashi ya shiga hidiman kasuwa?
Masha Allah, bai makara ba.
Na'am.
Sai ya nemi ya mu'amala da 'yan kasuwa. Wanda ya ga yanzu za ka yi mu'amala da ɗan kasuwa wanda kana so ka yi kasuwa, kana so ka zama irinsa, sai ka nemi ka ga wanda ya succeeding a kasuwa. Domin kana buƙatar ka zama irinsa, sai ka nemi shawarwari ta yaya ya taka wannan matakin da ya zo shi a hidimar kasuwa kenan.
Na'am.
Sannan kuma shi ma in zai gaya maka ta yaya ya zo wannan matsayin, ba zai gaya maka cewa ya fara ne lokaci ɗaya ya zama haka ba, sai ya gaya maka irin ƙalubalen da ya jure. In har zai gaya maka irin ƙalubalen da ya jure, in kai ma za ka jure, in sha Allah za ka samu wannan step ɗin.
Na'am.
Amma idan har za ka ce wai kai ka ga ana yi ne kai ma bari ka yi. To gaskiyar magana komai yana buƙatar ilimi. Ka ga ana yi ko kuma na ga ana sayar da abu ni ma bari in fara sayarwa. A'a, wannan ba daidai ba ne ba. In kana so ka fara business, ka nemi masu irin business ɗin su baka ilimi a kansa. Ka nemi ilimi ko yaro za ka yi na watanni zuwa wata ɗaya, wata biyu, wata uku, ka sami ilimi akan abun. To yana da kyau ka fara haka before ka fara business ɗin. Amma muddin ka ce wai kana da kuɗi a hannunka, wai za ka fara business ba ka da ilimi a kai. To gaskiya bana tunanin cewa in ba Allah ne ya shiga cikin lamarin ba za ka iya murƙushewa jarin. Domin ita kasuwa akwai abu da take so. Na farko, bayan ka samu jari, bayan kana da ilimi akan kasuwar, ka nemi iliminta, ka samu jari, sai ka samu location na kasuwa.
Na'am.
Domin kasuwa ba ko ina za a je a buɗe ba. Ba ko ina za ka je ka buɗe kasuwa ba, sai ka nemi location gurin da ake hada-hadar mutane. Domin kasuwa tana buƙatar, akwai irin kasuwar da ake mata reno, wanda in ka buɗe za ka shekara ɗaya, biyu, uku kana reno. Akwai kuma wanda bata buƙatar reno.
Na'am.
Lokacin da ka buɗe lokacin za kamata a ci gaba da harka.
Sha yanzu magani yanzu.
Eh. So irin kasuwarka da kake yi da ita in tana buƙatar reno sai a yi reno. So sannan dai a ƙaramin mutum wanda zai fara kasuwa a little ma baya buƙatar reno. Saboda a wannan renon zai iya cinyewa jarin nasa.
Gaskiya.
So that sai ka yi wannan, ka nemi wannan ilimin kafin ka fara kasuwa. Sannan in ka iya wa'yannan abubuwa, sai ka kuma ka koyi haƙuri, ka koyi juriya, sai ka haɗa da addu'a.
Na'am.
In kai wannan in sha Allahu za a samu nasara.
Sai an haɗa uku, haƙuri da juriya.
Dan kuma tare da addu'a.
Na'am. To kamar yadda muka yi magana ka ce akwai location da kuma matters in an zo layin business. To yanzu kai misali CEO ne ɗin Iyani Investment. Kamar yadda ka yi magana ga abubuwan da kake sayarwa, kayan mata, takalma, jakan makaranta, belt, duk dai da irin abin da suka haɗa. To kai yanzu a ina location ɗin shagon ka yake?
Ni location ɗin shagona na tsohuwar kasuwa.
Tsohuwar kasuwa.
Azare.
To bayan kuma an ce an tashi an koma sabuwar kasuwa, ya aka yi kake tsohuwar kasuwa?
Eh, tsohuwar kasuwa duk wanda ka ji an ce sun tashi, to wurin gwamnati ne. So ni kuma ba wurin gwamnati ba ne. Wurin mahaifina ne na gaje shi a wurinsa. To har kuma jagora ya gina mun shi na fara business a wurin.
Jagora. Kana cewa jagora, ɗazu ma jagora ka faɗa ba mu ji sunan jagoran nan ba.
Jagora kawuna ne, ƙanin mamana. Shi ne Falalu Atta.
Falalu Atta, jagora na PDP. To masha Allah. To amma ya kake samun tsaiko kamar yanzu yanda kowane shaguna, in akwai shaguna da 100 a tsohuwar kasuwa, yanzu ba su fi a misali, misali nake ɗauka, rabin su ko kuma fiye da rabi duk sun tashi sun koma can. To ya kasuwan take a can, baka sha'awan komawa can tsohuwar kasuwa, ai sabuwar kasuwa ka bar tsohuwa?
Gaskiya bana sha'awar can.
Dalili?
Saboda gaskiya ni har yanzu Har yanzu a raina ina jin cewa mu a kasuwa muke, tsohuwar kasuwar nan. Wasu suna ji a ransu cewa can ne kasuwa. Amma ni a raina ina jin nan ne kasuwa. Saboda akwai wanda basa ma iya zuwa wurin saboda zai ce ya musu nisa ko yayi bayan gari. Mu kuma mu ne gaskiya a cikin santar gari. So that gaskiya har gobe muna na a, sannan kuma in ka fuskanta, in ka lura ma ana sake ginawa kasuwar ta gefe. Yauwa, ana ci gaba da gini.
Na'am. To komai a rayuwa akwai nasarori, akwai ƙalubale. To yanzu wanne kake son fara ji daga gare ka? Ka san kowa akwai wanda ya fi so, wani zai ce ya fi so ya fara faɗan ƙalubalensa kafin nasarorin da ya samu. To kai bari mu fara ma a hidiman kasuwa ko kuma hidiman siyasan da kake ɗanɗanawa. Sannan ma ka manta ba ka faɗa mana post ɗin da aka samu kwanan nan ba. Wani post ka samu ne a siyasance?
Na samu financial secretary na ward.
Financial Yanzu haka kai ne financial secretary na Nasarawa bakin kasuwa?
Nasarawa bakin kasuwa, eh. Eh, eh.
Masha Allah. Ka ce duk ran da kuɗi ya zo kai za a zo a samu kenan. Inda financial secretary duk hada-hada yana hannunsa.
Eh, kusan haka.
To sannan ƙalubale. Wani ƙalubale ka samu a cikin hidiman kasuwanka da kuma hidiman ta siyasa?
Ƙalubale. Akwai ƙalubale.
Na'am. Mu fara ta kasuwanci.
Ta kasuwanci ƙalubale, babban ƙalubale shine hidima da 'yan bashi.
Na'am. To 'yan bashin nan da ake bawa bashi, kowane ɗan kasuwa zai ce bashi. To bashin nan na gida ne suke zuwa su karɓa ko kuma kawai customer ne? Ka san akwai customers ɗin gida. Wani zai zo shagon ɗan uwa, wani aboki, misalin abin 1,000 ne ya ba da 500 ya tafi, to ya san ba za a mar magana ba saboda ɗan uwa.
Ni a irin tsarin policy na a kasuwa. Ka gane? Na gwammace idan ka zo abu a tsari na na policy kasuwa na, in ina saida abu 1,000, in ka zo na sayar maka 700. Ka gane, instead of na baka bashi. Na fi jin daɗi haka. Ko kuma na fi jin daɗi ma na siyo abu 500. In ka zo instead of na baka bashi na sayar maka 500 ɗin. Saboda 500 ɗin nan na tsira da ita kuma zan juya ta. Kai kuma ka riƙe min wannan 500, ka riƙe min jarin nawa. Ka riƙe min uwar kuɗin nawa. So ka gane? Lissafin? So ni ƙwara ka bar ni da uwar kuɗi na. In ya so na juya, ka gane, ya fi mun sauƙi akan na ɗauki bashi na baka.
Na'am.
So bashi yana ba ƙaramin mai da kasuwa baya yake ba.
Na'am.
Ka gane? Saboda misali idan kana juya naira 100,000, a misali a irin business ɗinmu na Azare, za a iya zuwa a ci bashin naira 30,000.
Na'am.
Idan kuma aka ci bashin naira 30,000, a cikin 30,000 ɗin nan sai ka yi da gasken gaske 15,000 ta dawo a cikin bashin da ka ba da 30,000 ɗin nan. Sannan kuma bayan 15,000 ɗin ta dawo, sai ka yi da gaske kana bin su kana kiran mutum kuɗin ya dawo. Na farko kenan. Kaga ya riƙe maka kuɗinka da ribarka da abin da zaka juya kuma ya maka delay, ya ɓata lokaci. Ka gane? So ba ƙaramin baya take komawa hidimar ko naira 10 aka riƙe maka ɗan kasuwa, kai baya aka mayar da ka.
Na'am.
Saboda in aka barka da wannan kuɗin zaka ƙara ka, saboda mu 'yan kasuwa ba ma zama da kuɗi. Daga yau kai ciniki, ka ƙara ciniki, gobe ka ƙara ciniki, zaka tura Kano a kawo maka kaya. Saboda shi mai saya ya fi so ya zo ya ga kaya da yawa.
Eh, gaskiya.
To ka ga in aka riƙe maka kuɗi kuma an mai da kai baya. So ba ma matsalar shine bayarwan ba, hanawa shine matsalar. Ba wai a baka shine matsala ba, a hana ka shine matsala. Saboda in ka ba wa mutum kana da yaƙinin cewa duk wanda zai ɗauki bashi ya baka, to ina tunanin yana da tabbacin cewa za ka biya shi ne. To mafi matsala da ake samu shine na rashin biyan nan, wannan yana tsaiko a kasuwa kuma yana tarwatsa kasuwa gaskiya. Sai ka rufe idanu. Ni a irin business ɗin Kanawa yana burge ni domin su basa bashi. Mu bashi za ka samu a irin locality mu ne. In ka ga Bakano yayi bashi da kai, tsakanin dila ne da ƙaramin ɗan kasuwa. Amma wai single person mutum wai zo sayan abu, eh, zai ce maka baya yi. Kuma za ka ga su suna ci gaba a hidimar business ɗinsu. Amma yanzu nan in ka zo ka ce baka bashi, wani ma zai iya zagin ka, ya ce kaza, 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 kuma ba laifi ba ne ba haka.
Ba laifi ba ne.
Saboda ka yi ɗaya, ka yi biyu, ka yi uku baka ji daɗi ba. Yanzu haka kuma ka littafi na na 'yan bashi sai ka sha mamaki. To amma ni a dabarar da nake yi, ina ƙara yin bawa 'yan kasuwa shawara shine, idan kana business ɗin, in kana juya naira 100,000, to ka nemo naira 10,000 ka ajiye ta a reserve ta 'yan bashi.
Na'am.
Idan ta ƙare, duk wanda ta ƙare, in ta ƙare naira 10,000 nan ta ƙare, to ka rufe bashi. Idan ta dawo, ko da 8,000 ne ta dawo, sai ka ƙara ɗaukan 2,000 ka cika ta, ya zama cewa kana da foreign reserve na 'yan bashi. Business ɗinka ba zai taɓu ba. To abin da nake yi kenan ni gaskiya a hidimar business.
Na'am. Ka ce da ka zo ka yi littafi za mu sha mamaki. 40 leaves ne ko 80 leaves?
A'a, akwai dai, akwai 'yan leaves da yawa.
To Allah ya sa kuɗaɗe su fito.
To amin.
Yauwa, to mun ji ƙalubale da yake cikin na kasuwanci.
Eh.
To yanda ka samu financial secretary. To ya ake samun ƙalubale kuma a cikin hidimar siyasan?
Ƙalubale a cikin hidimar siyasa akwai shi shi ma. Domin ka san ita ma hidimar siyasa ba ta yiwuwa sai da in baka iya munafurci ba za a ce a hidimar siyasa za ka sha wahala. Sannan ni kuma gaskiya ba irin style ɗina ba ne a siyasa, ba ma irin style ɗina ba ne a rayuwa munafurci. Kawai abu zai yiwu zai yiwu, ba zai yiwu ba ba zai yiwu ba. So na gaskiya na ɗan fuskanci wannan. Sannan kuma ni gaskiya a siyasa ta da ke ina da mentor, ina da uba, ban sha wahala a hidimar siyasa ba. So duk wasu abubuwa akan tare mun, sai dai kawai a appointing ɗina.
Kuma ana zuwa karɓan shawarwari.
Yauwa, yauwa, ana zuwa karɓan shawarwari.
Tunda kuna kusa.
So saboda haka ni hidimar siyasa gaskiya ban sha wata hidimar wahala sosai a hidimar siyasa ba.
Tunda sun goge, sun ga jiya sun ga yau. Ba ƙalubale. Na'am.
Yauwa.
To mun ji ƙalubale a siyasa. To nasarori kuma da aka samu fa a kasuwa?
A kasuwa? Nasarori suna da yawa.
Na'am.
Gaskiya an samu nasarori wanda ni ba zan ma iya ƙirgawa ba. Daga fara kasuwa kai, ai ni lokacin tun da aka haife ni ma, tun 10 years da na fara, ni duk wani abu da ka gani a hidimar jikina, hidimar rayuwata, tun daga gidanmu gaba ɗaya hidimar kasuwa ce.
Na'am.
Saboda dama babana ɗan kasuwa ne. So dama ni na goge da gwagwarmayar hidimar kasuwa gaskiya. Saboda tun ban fi shekara 5, 6, 7 ba na gaya maka in ke zuwa kasuwa. Dan tun kafin in za mu je makaranta sai mun je mun kasa wa babanmu sai mu tafi makaranta. So dama gaskiya na sami good background na kasuwa.
Kasuwanci.
Eh.
Dole dai akwai nasarori. Ai misali ai mutum ya samu ko ba a kasuwa akwai manya manya.
Akwai Nasarori ba za su irgu ba, suna nan da yawa.
Akwai manya.
Sai dai mu ce Allah ya ƙara yawan nasarori.
To Allah ya ƙaro yawan nasarori.
Amin ya Allah.
To sannan kuma kowa ɗan adam yana da fari da baƙi.
Eh.
Akwai abin da mutum zai ji yana so, akwai abin da mutum zai ji baya so.
Kamar Kamar na me kenan?
To kai a naka me ka fi so? Me ka fi so kawai yanzu haka kawai yanda mutum yake zai ce ni kaza nake so na ga mutane, kamar misali samari, tunda a dausayin matasa muke. Ya kake so ka ga samari sun kasance?
Gaskiya ni a rayuwata abin da na tsana a hidimar samari na ga mutum yana zaman banza. Abin yana ɓata min rai gaskiya. Dan ni bana so na ga mutum yana zaune babu abin da yake yi kuma age ɗinsa at least ya kai 15 to 16 har ya haura irin wannan age ɗin. Gaskiya ina mamakinsa. Sannan dama ni ko dan ni ban saba yin hakan ba ne ba gaskiya. So wannan abin yana ɓata min rai gaskiya.
Na gane. To kusa da ƙarshe. Tunda hirar namu ya kusan zuwa ƙarshe.
Eh.
Mun zo mun same ka kana cin abinci.
Eh.
To amma ban san ko shine favorite ɗinka ba ko ba shi ba ne favorite ɗinka. A kalan abinci wane abinci ka fi so?
Abinci? Gaskiya na fi son shayi.
Shayi ba abinci ba ne.
To ai ba ranar da za ta fito, a rana ina shan shayi kamar kofi shida. Amma in dai abinci ne, tunda ka ce abinci, na fi son shinkafa da miya gaskiya.
Da miya? Ba ka son da mai da yaji?
A'a, na fi son shinkafa da miya. Dan duk komai tsadar kayan miyan nan da ake cewa ana tsadar kayan miya ne, na fi son shinkafa da miya gaskiya.
To a ƙarshe kafin muyi sallama, akwai saƙon godiya ko ga iyaye ko da abokai ko da wasu mutane na musamman da muke so ka yi a wannan kafa tamu ko masu gida ko abokanan duk da dai ba za su ƙirgu ba, suna da yawa. Amma dole misali kamar a part ɗin iyaye, wane nasarori za ka samu, ai wani addu'o'i ko godiya za ka masu misali?
Da farko dai zan miƙa godiyata ga mahaifiyata, Hajiya Dadaji, wanda ita ce yaya ga Alhaji Falalu Atta. Uwa ta gari, shiga goma albarka goma. Ina mata godiya. Sannan sai kawuna Falalu Atta da kuma sauran abokanai na baki ɗaya. Domin ka ce ba za su irgu ba, in na fara irgowa sai mu da ɓata lokaci a nan da yawa.
Kaman gun da kuke zama, me ma sunan wajen?
Yauwa, kaman Karamci.
Karamci.
Eh, abokanan mu kenan.
Karamci group ne ko Karamci me ake cewa?
Karamci Association ne, ai ba group ba ne ba. Mu ƙungiya ne.
Association ne.
Eh. Eh.
Mutum zai iya shiga?
Za ka iya shiga saboda ai ƙungiya ce ta taimakon juna, taimakon kai da kai.
Amma Karamci a iya ku ya kanku kuke taimaka, iya wanda suke cikin wajen ake wa karamci.
A'a. To ai girma ake. So akwai abin da in kuka ɗauke shi da faɗi ba za ku iya covering ɗinsa ba. Sai ku ɗauka iya ku, idan Allah ya sa an samu ci gaba sai a ƙara faɗaɗa shi.
Sai a faɗaɗa. To sannan me aka taɓa ma a rayuwa wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Aka taɓa mun?
Na farin ciki. Ka zaɓi unexpected wanda ya same ka kana farin ciki da shi.
Na farin ciki? Eh. Farin ciki ko kuma Okay.
Farin ciki.
Eh?
Farin ciki ko kuma baƙin ciki?
Farin ciki.
Abin da aka taɓa mun farin ciki? Eh, akwai abu da yawa. Na farko dai gaskiya akwai wata kyauta da aka taɓa mun. Wanda maigidana ne ya mun, kawuna ne ya mun, sannan ubana ne ya mun. Wannan kyautar bazata ce a tare da ni wanda ita ce matashiya ta hidimar business ɗina.
Jagora dai kenan.
Eh, wannan gaskiya tana daga cikin kyautar da aka mun wanda ta saka ni farin ciki sosai. Tana daga ciki.
So na baƙin ciki kuma fa?
Eh, shine ban gane ba.
Akwai abin da ya faru da mutum na baƙin ciki da ya sa mutum.
Eh, abin da ba zan iya taɓa mantawa shi ba. To zan iya cewa baƙin ciki amma kuma ban isa in kira shi da baƙin ciki ba tunda Allah ne ya ƙaddara mun shi.
Tunda ba za a manta da shi ba.
Eh, sai dai rasuwar mahaifina.
Na'am.
Shine abin da ba zan iya mantawa da shi ba.
To Allah ya gafarta masa, Allah ya masa. Aƙalla yanzu ya kai shekara nawa?
Shekara 13 ko 14 ma zan ce, 2010 ya rasu. Kaga shekara 14 kenan.
To Allah ya jiƙansa, Allah ya gafarta masa.
Amin ya Allah.
To a ƙarshe wannan kafa tamu ta Sabiya 15 Online ta yi tattaki ta zo har gun da kake an samu an hira da kai. To muna buƙatar addu'a a wannan kafa tamu da ka gani muna ɗauki ba daɗi yau a yi nan gobe a yi nan a shiga ƙalubale a fita. To wani godiya kamar ko kuma wani gudummawa za ka mana da addu'a a wannan kafa tamu mai albarka?
Ni dai na farko gaskiya na ji daɗin wannan hidima naku. Domin kun burge ni a irin wannan tsarin. Domin a locality mu ma ni ban taɓa ganin irin wannan tsarin ba sai a wurinku. So kaga kun shigo da wani abu babba, kun ɗauko aiki ne babba. Dole sai an yi haƙuri, an jure. Domin za ku fuskanci ƙalubale sai kuma kun yi haƙuri. Ba kuma ya zama na cewa yanzu kuka fara. Ni a nawa shawarar zan so a ce kuna da ofis. Kamar yadda mutum zai zo ya same ku, ya kuyi hira da shi a ofis ɗinku. Na ga wannan ni shawara na kenan. Sannan na biyu kuma ina muku addu'a, ina muku fatan alkhairi. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka wannan tasha taku, ya ba ku ikon ɗorewa akan wannan aiki. Domin ka san shi aiki ba fara shi ba ne ba.
Jurewa ne.
Jurewa ne. Wani zai iya farawa sai ya watsar. Kuma babban abin da yake tarwatsa rayuwa ita ce ka fara ka daina, ka fara ka daina, ba za ka samu gogewa ba. In dai za ka fara abun nan ka daina, in za ka fara abun nan ka daina, sai ka ga ba za ka samu gogewa cikin al'amari ba.
Insha Allah, ka yi magana akan gaba kamar yadda ka faɗa yanzu. Insha Allahu akan working ɗin da muke ciki kenan. Na samun office a samu tsuguni a ce in za a je ga gun da muke, za mu je tafi da gidanka insha Allah. Za mu samu office.
To Allah ya ba da
Sannan kuma a ƙarshe, tunda mun zo gun CEO ne na kasuwa, ya kamata ka faɗi exact location tunda nan kafa ne da mutane suke kallo. Ka faɗi exact location da kuma ta yadda za a same ka. Saboda wani in ya ji da kuma abin da kake sayarwa duka one by one at least ka ɗan mana listing ɗinsu ko da kaɗan ne. Misali in kala abu 10 ne ko bakwai aka ji, in kuma za su lissafa gaba ɗaya, tunda komai na san yana kanka, tunda kai ne CEO. Misali ko number waya ko kuma location ko kuma gun da kake za a iya samun ka duka za ka iya faɗa mana a wannan.
To, location ɗina dai tsohuwar kasuwa ne. Kusa da akwai wata upstairs za a ce El Donald ta wani inyamuri mai sai da robobi opposite muke tsallake. Kusa da Rahma Medicine again. Kusa da shagon Alhaji Auwalu Buya. So dai ina ganin wannan location ɗin Ya buƙatar sai kuma kaman abubuwan da nake sayarwa gaskiya ba za su irgu ba.
Location ɗin yayi.
Dan shagona ni zan iya ce maka Multipurpose ne.
Multipurpose.
Akwai kusan komai a shagon. So ba zan iya lissafa maka ga abin da nake sayarwa ba sai dai in faɗi wasu abubuwa masu muhimmanci wanda idan ka zo.
Amma ban yawwa. Tunda na san shagon ne ba a sai da kayan miya. Ba man gyaɗa, ba manja.
Ba, babu kayan abinci.
To.
So amma ina sayar da takalmi, ba irin takalmin da bana sayarwa.
Yara da manya.
Yara da manya, mata, different colors, ba irin takalmin da bana sayar da shi gaskiya.
Maza.
Kai yaro ko yau aka haife shi dai ni ina sayar da takalminsa. Ko baya takawa.
Size one.
Eh, ba takalmin da bana sayarwa. Sannan in aka zo layin inner wears na maza da na mata ba wanda bana sayarwa. In aka zo layin Maika Cosmetics ba wanda bana sayarwa. In aka zo layin hidiman ƙwallo ina sayar da takalman ƙwallo, ina sayar da balabalai. Idan aka zo layin belt ina sayar da belt. So gaskiya ina sayar da abubuwa da yawa.
Ɗauke da ɗaya ko har sari?
Ana ba da sari.
Ana ba da sari.
Eh, ana ba da sari. Idan aka zo layin irin su sneakers babu abin da gasu nan dai da yawa.
Ya labarin farashi da rahusa?
A farashi ai yadda ai sai ka je ba za ka tabbatar da haka.
To Allah ƙara buɗe, Allah ya sa kasuwa albarka.
Amin.
To muna godiya tattaunawa da wannan kafa ta mu Sabiya.
Amin ya Allah. To masha Allah. To masha Allah.